Lokacin da mijina ya ce zai yi aure, sai da na kusa haukacewa. Kuma Isan zai aura. Jin ta ce Isan, nan take sai hankalina ya tashi, saboda na san labarinta. Budurwar shi ce tun kafin ya aure ni.
Tausaya ma juna. Soyayya, soyayya.
Safiya.
Ya mai girma mai shari'a.
Daga wani lokaci ne kika gane cewa da kuɗin ki ne ya aure ta?
Bayan an yi auren, sai na fara tunane-tunane. Shin a ina Abdullahi ya samu kuɗi ya yi aure? Anya ba da kuɗaɗe na ya aure ba?
Matarka Safiya ta kawo ƙararka, wanda na tabbata an yi maka bayani. Tana zargin ka da cewa ka anshi kuɗinta ka je ka ƙaro aure. Shin in ce dai kana sane da wannan ƙorafin ko?
Ina sane, ya mai girma mai shari'a.
Kuma da gaske kuɗin nata ne kai aure da shi kamar yadda ta yi zargi?
Kuɗinta ne, ya mai girma mai shari'a.
To amma Malam Abdullahi, wannan wani irin zalunci ne? Ka ɗauki kuɗin matarka kuma ka je ka yi aure da shi ba tare da ka gaya mata ba?
Ya mai girma mai shari'a, adalcin ne ya sa na ɗauki kuɗinta na yi aure da shi.
Ka cuce ni kuma ka ce za ka mun bayani? Wani irin bayani za ka mun?
Ai biki ba da damar da na yi miki bayani ba, sai ki bari idan na yi wa kotu sai ki ji.
Safiya.
Ya mai girma mai shari'a.
Kada ki ƙara yin bayani idan Abdullahi yana magana. Kotu ta riga ta baki damar ki, kin yi naki bayani. Yanzu lokacin Abdullahi ne. In ce dai kina ji ko?
Na gane, ya mai girma mai shari'a.